Malami mai da'awa a cikin garin Bauchi wanda ake kiran shi da Malam Idris Dutsen Tanshi, wanda ya yi, wanda abin ya shafi magana da ya yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin maganganun da yake yi ya ce yana magana ne akan taimakon waliyai, baya neman taimakon waliyai da sauran abubuwa, har ya zo a ƙarshe yake cewa kalmar lafazin da ta jawo cece kuce shine da yake cewa kai shi ko taimakon manzon Allah baya nema. To Malam Idris malamina ne kuma abokina ne. Abin da yasa na ce Malam Idris malamina ne, ya yi karatu a jami'ar Madina da malamaina, kuma abokansu ne su Malam Jafar da sauransu. Ta inda ya zama abokina kuma, mun yi karatu da shi a jami'ar Jos lokacin da zai masters. To sai ya dace cewa ni ma a lokacin zan yi masters, muka zauna da shi. Kuma fahimtar da na masa a lokacin, mutum ne da yake da faɗan gaskiya, mutum ne za ku iya rigima da shi akan gaskiya, kuma haka ake so. Mutum ne mai faɗan gaskiya, zai wahala ka same shi akan abin da ba daidai ba. Kuma mutum ne wanda idan kai ka zo ka bashi dalilai wanda yake kai ba daidai ba ne, Malam Idris idan ya fahimta zai sauka a kai, kuma zai zo ya bayyana wa mutane kuskurensa. To ni a wannan lafazi da Malam Idris ya faɗa cewa shi ko taimakon manzon Allah baya nema, to ni jan hankalin da nake so ne, abin da yasa kuma na faɗi wannan a bainar jama'a, saboda zancen a bainar jama'a ya fita domin ya zamanto mutane su fahimci abin da kyau. Maganganun Malam Idris suna da fuska biyu. Na farko akwai kuskure, na biyu akwai daidai. Amma zan yi magana akan kuskuren ne da ni nake ganin da a ce Malam Idris ya yi amfani da wannan dama da wannan hanya da ya fi, shine rashin amfani da lafazin da ya dace da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da zaka faɗe shi, matuƙar ya shafi janabin manzon Allah, to ka fuskanci irin lafazan da zaka yi amfani da su da irin saƙon da za don ka san da wa kake magana, saboda da manzon Allah akan manzon Allah kake magana. Kuma lafazi, kimtsa zance da tausasa shi wurin faɗan gaskiya, wato sunna ce ta manzanni. Abin da nake nufi ba wai gaskiyar ba, a gaskiyar ma idan zaka faɗe ta, hanyar faɗanta wurin kimtsa lafazin da tausasa shi sunna ce ta Allah, sunna ce ta manzon Allah. Tunda mu Ahlus sunna ne, babu wanda ya cutar da addini ya gaya wa Allah maganar da yake so da ya cancanta a kashe shi ma irin Fir'auna. To amma lokacin da Allah zai aiki Musa da shi da Haruna wurin Fir'auna, sai ce musu idhaba ila fir'auna.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Sai ce musu mene?
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Sai Allah ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha. Ku je wurin Fir'auna ku biyun nan, domin ya wuce gona da iri. Amma duk da cewa ya yi ta'addanci, ya cancanci duk maganar banza a gaya masa, amma Allah sai ya nuna musu linul kalam, usulubi mai kyau. Faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗa musu mishi magana mai sauƙi wurin faɗan gaskiyan. Kaga Malam Idris gaskiya ya faɗa, amma wurin faɗan gaskiyan ya yi kuskure. Wannan ni a fahimta ta kenan fa. Sannan abin da yasa nace sunna ce ta manzanni tausasa zance da kimtsa shi wurin faɗan gaskiya, wannan na kawo shi ne a cikin aya. Annabi Ibrahim alaihi salam, baban shi kafiri ne, bai imani da Allah ba, bautan gumaka yake yi. Amma da ya zo wurin shi sai rinka amfani da wasu kalmomi kafin ya isa gaskiyan. Farko ma ya abati, ana zuwa ya abati, ya kai babana, ya abati kad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Baba, akwai wani ilimi da ya zo min daga wurin Allah bai zo maka ba. Kun gane? Ya abati inni akhafu, ci gaba. In ya abati inni akhafu ayya masa.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Na'am. Kaga a nan wurin ce masa ya babana, ni ina tsoron kada wata azaba ta shafe ka daga wurin mahalicci, ka zamanto abokin shaidan. Amma idan Annabi Ibrahim da ya zo ya ce baba, Wallahi idan baka bar wannan bautar gumaka, na rantse maka da Allah, Allah sai ya tura ka a wuta ya kata kata da kai baba. Duk ba gaskiya na faɗa ba? Wannan gaskiya ce ko ƙarya? Amma yanayin yadda ya faɗa mishi ba haka ake yi ba. Saboda haka abu na gaba kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ya faru da shi da sahabbansa. Wannan misali ne da nake nuna wa Malam Idris da masu goyon bayan irin wannan uslubin su gane ba haka ba ne. Akwai lokacin da manzon Allah wani abu ya faru a masallacinsa, sahabbai suna so su isar da gaskiya, shi ma manzon Allah yana so ya isar, amma sai manzon Allah ya ga duk abin da suke so su isar zuwa gare shi abu ɗaya ne, amma hanyar da sahabbai za su bi ba daidai ba ne, sai ya hana su. Wata rana mutum ne ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ana zaune a masallaci sai ya kwance wandon shi, ya cire al'aurar shi, kawai ya fara zuga fitsari a cikin masallaci. Kawai sahabbai malam sai suka yi kanshi, suna so kila ko su buge shi ko su fitar da shi a masallaci ko su mai tsawa. Sai manzo Allah ya ce musu, a'a, ku bar shi. Manzo Allah ya ce ku bar shi, suka yi shiru tunda masu biyayya ne. Sai da ya gama fitsarin sai manzo Allah ya ce, bawan Allah zo. Ya kira shi ya ce, to kaga masallaci da kake ganin shi ba dan komai aka yi shi ba, bai ma ambaci fitsarin ba, ce ba a yi shi dan komai ba sai dan karatun Alkur'ani da yin sallah da godewa Allah da sauransu. Saboda haka gashi gashi, sai ya mishi ta hanyar hikima. Don Allah in tambaye ku, sahabbai me suke so su hana wannan mutumin? Yin fitsari a masallaci. Manzon Allah ba me yake so ya hana shi? Amma hanyar da manzon Allah ya bi irin ta sahabbai suka bi? A amma duka abu ɗaya, gaskiya da suke so su tabbatar saboda su fidda shi a masallacin nan shine daidai, su hana shi fitsarin, amma hanyar lin da magana mai kyau. To idan har Allah zai ce Fir'auna a yi magana mai kyau wurin isan masa da gaskiya, manzon Allah ya yi wa mutumin da ya fitsari a masallaci hanya mai kyau wurin faɗan gaskiya, don Allah wurin faɗan gaskiya akan manzon Allah bai buƙatar sassauci, bai buƙatar kimtsa zance, bai buƙatar zance na darajawa, bai buƙatar zance da ya kamata a cikin zancen ka nuna akwai girman manzon Allah a cikin zancen. Ko da manzon Allah bai yin abu, bai da ikon yin wannan abin, to sai ka ɗauki zantuka ka kimtsa zancen, ka tausasa shi yadda za a fahimci kai kana girmama manzon Allah. Amma a yayin da kai gatsali wurin bayani, to sai ya zama ka munanta, an kasa fahimtan ka, sai a zaki mutanen kirki saboda irin lafazinka. Saboda haka kira ni da nake yi, Malam Idris, kamar yadda na gaya muku, malami na ne, abokina ne, amma ta irin wannan amfani da irin wa'annan lafuza idan ya shafi manzon Allah, to mutum sallallahu alaihi wasallam dole ka kiyaye. Zan ba da misali, yanzu kai ne yanzu ka samu, ba zan ma ce wani ba ko alaran mako ne, kai ne sai ka samu mutum, ka san mahaifinsa baya zuwa masallaci sallah, sai ka ce kai idan ka je ka samu ubanka ka ce mishi ya rinka zuwa masallaci kan lokaci dan baya zuwa masallaci. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba? Amma kai ka faɗa ce faɗa, amma da na kira ka na cewa ne ka ya baba, kwana biyu ba na ganin baba yana zuwa masallaci sallah, lafiya kuwa? Ai aka bata baba ya rinka zuwa saboda in muna ganin su muna jin daɗi. Gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Duka biyun ba gaskiya ba ne, amma wanne ne ya fi daɗin ji? Cikin yadda zan kaddamar da zancen na girmama mahaifin shi, ba ina muna jin daɗi muka ga su baba a masallaci ɗin nan, amma ina ganin ko baba mai da lafiya ne kwana biyu baya zuwa masallaci, kuma ya kamata ka rinka taho da baba, ka san gajiya da tsufa, zai ji daɗi ma. Amma kaje kaje da Allah ka gaya ubanka ya rinka zuwa masallaci dan baya zuwa, duk ba gaskiya ba ce, amma kai ka ba ta faɗi gaskiya. To Malam Idris, ni wannan shine sako na zuwa gare ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.